Abin da suka mun ma bai dame ni ba, irin cire min hijabi da sun bani da hijabi na, sun mun da abin da sun mun, is okay. DPO ya dinga mun barazana da mutuwa, yana cewa na aikata cyber crime daidai yake da hukuncin kisa. Da na je sai yake cewa ai manyan mutane sun sa a neme ni, ya za a ce yarinya a Zaria ta gagara, yarinya za ta kashe shi, gwamma shi ya kashe ni kafin ni in kashe shi. Dole zan yi murna saboda ni fa yar Shi'a ne. Ya za a ce wanda ya sunan kashe maka mahaifiya ya faɗi ya mutu ba za ka yi murna ba? Suna na Zara Said, amma an fi sani na da Sister Zira.
To Sister Zira, akwai wani raɗe-raɗi zan iya cewa ko jita-jita da ya cika kafafen sada zumunta na zamani cewar an kama ki. Ko menene makasudin wannan kamawar da aka yi miki?
To ni dai kin ga ai farko da aka ce 'yan sanda sun zo gidanmu da mota nema na, ba na gida, saboda haka ban san cewa akan menene laifin da suke nema na ba. Sai aka tafi gidan su ƙawata neman ta, kuma a gidanmu babu kowa sa'an da aka ci ba kowa a gidanmu, balantana wani ya kira ni ya ce min ko an zo nema na. Sai suka tafi gidan ƙawata da idan bana gidanmu za a ce ina can gidan. To shi ma still bana gidan, na tafi shagon allura, sai aka kira ta a gidansu, sai aka ce mata ai 'yan sanda sun je gidan nema na. Kina ji na? Da aka ce an je gidan nema na, sai na ce mata kin ga ka a biyo ni gida a wulaƙanta ni, kuma ban ma san ko akan menene ba. Tun da dama na ga mutane suna ta yin bidiyo, akwai wanda ya bidiyo ya ce ya kamata a kama ni, akwai menene duka dai ire-iren wannan. Sai na ce kawai mu je ta raka in miƙa kaina in ji menene. Farko ina zuwa wajen sai na tambaya na ce menene abin da yasa ake nema na, sai aka ce sai DPO ya zo saboda kes ɗin nan ya wuce duk yanda nake tunani. To da na je wajen akwai wasu ƙawaye na biyu 'yan TikTok ɗinmu wanda su ma sun yi fice, ɗaya ana ce mata Khadija Abdullahi, ɗaya ana ce mata Bebin Mai So. To an ce wai sun kai ƙara na akan wai na zage su.
Kina ganin kamar kenan raɗe-raɗin da ake cewar Khadija ita ta sa aka kama ki shine gaskiyar labarin?
Ai baki bari na je miki inda nake so in je miki ba.
To muna tare da ke.
Akan maganar cewa Khadija Abdullahi ta kama ni, gaskiya Khadija ba ta da hujjan da za ta iya kama ni a ce har an ajiye ni na kwana a cell. Kina ji? Babu wannan case ɗin da za a ce wai har abu yayi zafin da za a ce wai har tun da rana an bar ni har kuma sai ƙarfe 4 na kwana. Bayan da na je sai na ga Khadija Abdullahi da Baby, sai suka ce an kawo ƙara na wai na ce Khadija Abdullahi ba ta da uba. Wanda mun taɓa yin case ɗin a nan Sabon Gari. A lokacin muna very good friends ni da ita. Kina ji na?
Eh.
Lokacin muna tight sosai, lokacin ta zo gidan mu take cewa ta ji wani kishin kishin abu, dan Allah in gaya mata, na ce mata ni ba za ta ji a bakina ba. A lokacin kin ga idan da a ce ina so in fito da magana, me yasa a lokacin ni bata ji a bakina ba sai a yanzu? To kuma ko a lokacin sai da aka fito da duka wa'inda suka yi maganan, hasali ma ni bana cikin su.
Amma ke da gaske ne kina yaɗa cewar ba ta da uba ɗin a gari?
Ai a lokacin na kawo na ce ni ina da hujjan Khadija Abdullahi ta zage ni, ga bidiyo. Na ce ita ta kawo bidiyon da ta ce an ce mata na ce ba ta da uba, ta ce ba ta da bidiyon. Wai wata yarinya ce ta je kasan comment section ɗin ta ce mata wai ga ta Zera can ta yi bidiyo ta ce ba ki da uba. Babu bidiyo. To watakila ma ita ce za ta iya buɗe account ta je ta rubuta a kasan comment section ɗin duk saboda dai kin gane fitina ta auku. Dan dai wannan shine sillan abin, don ko da na je wajen sun ce min dama ko allura ce ta tono garma, dama an sa su neme ni, suna ta bibiya na yanzu za su yi su kama ni kawai, sai yanzu kuma gashi na kawo kaina. Dan ina zuwa wajen DPO ya hango ni ya ce ai sauri a riƙe ni kar in gudu. Ya ce manyan mutane sun sa a neme ni, kuma a gaban su Khadijan aka yi hakan. Ƙarshe ma sun suka dawo suna ba shi haƙuri akan dan Allah kai ya zo da wannan kes ɗin. Kin fahimta? Da na je sai yake cewa ai manyan mutane sun sa a neme ni, ya za a ce yarinya a Zaria ta gagara, yarinya za ta kashe shi, gwamma shi ya kashe ni kafin ni in kashe shi.
Kamar wane ne yake faɗar haka?
DPO ya dinga mun barazana da mutuwa, yana cewa na aikata cyber crime daidai yake da hukuncin kisa. Ina kafe mutane, ina ci musu mutunci. Yana dai magana akan ni dama bani da tarbiyya a social media, abin da nake yi zage-zage, ina zagin manyan mutane.
Sista, akwai zarge-zarge da ake musamman na batutuwa na ɓatanci ga mutane waɗanda suka shahara da kike yi, da kuma waɗanda ake ganin kamar kun sha bamban a aƙida ko kuma a wani tunani ko maslaha ma ta rayuwa.
Yawwa, to in dai ka ce manyan mutane haka, ni tun da nake ban taɓa kafa wani babban mutum na yi magana ko na zage shi ba.
Shi ma kan shi Buhari da na fito ne magana akan shi, na yi magana ne akan cewa abin da ya shuka Allah ya sa ya girba. Ka fahimta?
Amma wasu na ganin kamar hakan na nuni da cewa akwai wani salo da kuke nuna na murna da farin ciki sakamakon mutuwar shi
Dole zan yi murna, dole zan yi murna saboda ni fa yar Shi'a ne. Duk wanda ya san abin da ya faru 2015 ya san abin da ya faru. In dai a Zaria kake, kai ba a Zaria ba, worldwide ma, wallahi tallahi jini ya zuba kuma kowa ya sani. To ya za a ce wanda ya sunan kashe maka mahaifiya ya faɗi ya mutu ba za ka yi murna ba? Ya za a yi wannan abin ya faru?
Amma wannan ba zargi ba ne ba, duk da wannan batu ne wanda duniya ma gabaki ɗaya ta kalle shi a matsayin wani abu wanda har yanzu ba a iya cewa ga tabbacin abin da ya faru ba.
Idan an yi magana ana cewa wai ai ba shi muka ga ya zo ya yi kisan ba, amma kai ka manta, ko da a ce za mu bi abubuwan da suka faru a lokutan da, idan za ka kawo cewa azaban da irin Yazidu suka yi, ai Yazidu ba shi yayi ba. Aikawa yayi aka yi, amma laifin akan wa yake? Akan shi yake. To ya za mutum ya yi commanding akan a yi abu sannan a ce wai babu hukunci akan shi? Ai babu wannan maganan ma.
Amma ai sai ake ganin ko me ya faru tun da har ya riga ya mutu kuma.
Ba wai mutum manzon Allah ya taɓa ba, wallahi tallahi ba na bi ta kan shi. In dai ba wai ka taɓa janibin manzon Allah ba ne, wallahi ba na bi ta kanka.
Amma a Sandera, wannan kamun da aka yi ki ya sa kin ji wata nadama akan abin da
Wai sai ake ganin
Na rantse da girman Allah ban yi nadama ba. Idan ma na yi nadama na yi ƙarya, wallahi ban yi nadama ba.
Kenan za ki ci gaba?
In dai akan haka na ma ci gaba, ba wai zan ci gaba ba, na ma ci gaba. Wallahi ban yi nadama ba.
Wasu sai suke ganin duk da akwai bambancin aƙida tsakaninku da mutane, me yasa ba za a zo a zauna lafiya ba? Duba da shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya kuma wanda mutane suke bayyana mutuwar shi a matsayin babban rashi. Gashi har ya mutu ya bar iyalai, me yasa ba za ku iya haƙura a ce an duk wani abu da ya wuce ma yanzu ku bi shi da addu'a ta fatan alkhairi ba?
A ni dai a da a baki na wallahi ba za a ji ta ba, kuma babu fatan alkhairi tsakanina da shi. Kawai dai wanda ya mutu ya mutu, ko me mutum ya shuka ya je ya girba. Gaskiya ba wannan fatan alkhairin a tsakanina da shi.
To yanzu kamar menene kiranki ko kuma fata ga mutane waɗanda ke miki wani irin kallo na akasi ko kuma saɓanin fahimta?
Duk wanda ya yanke min hukunci da son zuciyarshi, ni dai na ɗaya shine idan za ka yanke min hukunci akan abin da ya faru, ka zo ka yi bincike a kai. Idan ka ga dama ka yabe ni, in ka ga dama ka zage ni, wannan ra'ayinka ne. Ba dama ba ban isa in sa ka faranta mun ba, ban isa in sa ka bakanta mun ba. Duk abin da kai niyya shi za ka yi. Sannan duk mutumin da zai yanke hukunci a kai na ya tabbata da ya bincike, domin ni dai duk wanda ya zo ya kafe ni ya zage ni, to wallahi ban yafe mai ba.
Kenan har yanzu dai biki janye bakarki na ci gaba da irin waɗancan ɗabi'u da wasu suke ganin ɗabi'u ne da suka saɓa wa addini ko halayyar ɗan adam ba?
Wallahi gaskiya ni dai ban janye ba. A yanzu ɗin ma akwai ire-iren shi da yawa da idan suka faɗi sai na yi kan abin da na yi a kan na ba.
Yanzu misali a ita Khadija Abdullahi ya kika ba mu labari kamar ita ce ta ɗauki gaba da ke, ta daina mu'amala da ke, yanzu ba za ku samu wata matsala da za ku iya dawowa ku ci gaba da mu'amala kamar da ba?
Ai ba matsala. Ai a wannan kawai ba matsala, kawai duk kowa tashi ta fushe shi, amma ba matsala. Kawai a ci gaba da ga macijin da ake yi shine kawai magana.
Amma sista, wasu sai su ga kamar ba kya son zaman lafiya ne yasa duk ta inda aka ɓullo miki ga kowane ɓangare ba kya neman sulhu.
Maganan gaskiya, in dai akan Khadija Abdullahi ne, ba maganan wani sulhu har abada.
Amma to nan gaba wataƙila kenan akwai yiwuwar za ki fito ki bayyana yafiyarki ga duk waɗancan mutane da kika ce kina musu mummunan fata.
Gaskiya ba wannan ranar, ni da gama Allah ya nuna min ranar da zan fito in ce na yafe musu, wallahi kuma Allah ya ɗauki raina kafin ranar, don babu yafiya tsakanina da su.
To kamar
Sandera, me tsakaninki da Umar Iyali?
A'a, kowa ya san wa Umar Iyali mana. In Allah ya yarda, my future husband, insha Allah.
To an sa rana kenan?
Ta aure ce?
Insha Allah, ina fatan haka.
To Allah ya tabbatar. Kamar menene kiranki ko kuma fata a ƙarshe?
Kira na shi ne duk wanda ya san yayi posting ɗin hoton Buhari ya cin mai mutunci ko ya yi wani magana da bai kamata ba ko kuma ya yi celebration, to gaskiya ya yi taka tsantsan. Don gaskiya an bayyana cewa duk wanda ya yi hakan an ba da odan a kama shi. To mutane, gaskiya ku san me kuke yi, Kuma ka san takun ka tun yanzu kafin sai ya faru. Dama na ce insha Allah zan bayyana haka ga al'umma.
Ke a ina kika samu wannan labari?
A nan headquarter wata mata take gaya min, ta ce ita daga Human Rights take, ta ce dama an ce duk wanda ya hakan za a kama shi. Tun daga bidiyo na ta so a ko har gida a ce mun in bi a hankula. To ni wannan kiran da ba a yi mun ba, ni ina yi ma mutane su bi a hankula, su san takun su, ka san inda za ka san da wa kake mu'amala.
Kamar mutanen ku kenan mabiya Shi'a?
Ai ba iya mabiya Shi'a ba ne, akwai waɗanda ba mabiya Shi'a ba da kuma suka yi murna. To har kuma ina kira gare su su san takun su gaskiya. Za mu kuma ɗaukar tsara domin cin zarafin da aka yi min akan cire min hijabi, ba zan haƙura ba.
To su waye suka cire miki hijabi?
A station ɗin mana. To ni duk abin da suka min ma bai dame ni ba irin cire min hijabi. Da sun bani da hijabi na sun min da abin da sun min, is okay. Amma tun da suka cire min hijabi, to gaskiya an samu matsala. To gaskiya ba zan haƙura akan wannan ba. Zan shigar da Khadija Abdullahi da DPO da wannan saurayin kuma kan suna shigar da su ƙara, insha Allah za mu ɗaukar ƙara.